Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 45. A yau 20 ga watan Afrilu wannan kotu za ta soma sauraron ƙaran Malama Shamwila, wacce ta shigar da ƙaran tsohon mijinta Munkaila, wanda aka fi sani da Kaila, a bisa laƙaba mata duka da yayi, lakaɗa mata duka da yayi. Kaina na je ya yi wani dingirgin jin sunayen waɗanda aka ambata. Dama Kaila ne ya yi Shamwila irin wannan tozarcin, ya sake mata kamannin. Ina soyayyar da yake yi mata ko ta tafi? Wannan kotu tana son lauyoyin ɓangarori biyun su gabatar da kawunansu. Kafin nan kotu tana buƙatar Kaila wanda ake tuhuma. 'Yan sanda ne suka rako Kaila aka saka shi a cikin ɗan akwati. Yana saye da jallabiya mai ruwan ƙasa. Babu gaye balle ƙwalisa. A cikin idanuna sai na ga Kaila ya rame sosai. Murmushi kawai na yi na miƙe. Ya mai girma mai shari'a. Sunana Barista Tani Shanuna Naroro daga Gaskiya Dokin Ƙarfe Can ba. Ni ce lauyar wacce take ƙara. Na gode, my lord. Idanu muka haɗa da Kaila wanda ya ɗago a mugun zabure ya zuba min idanu. Ni ko na yi kamar ban ma taɓa ganin shi a cikin rayuwata ba. Zaman kotun na baya nake tunowa, wanda a lokacin ni ce a tsaye a ɗan akwatu a matsayin wacce ake tuhuma. Kaila na zaune a wajen da aka tanadar domin masu saurare. Yau kuma gashi a tsaye a ɗan akwatu, ni kuma a matsayin lauyar wacce ta shigar da ƙarar shi. Ba zan mance da murmushin muguntar da Kaila ya min a lokacin da aka zartar mana da hukuncin zaman gidan kaso kafin zamana na gaba ba. Ga ɗanyen jego ga jinin biki. Sunana Barista Jamilu Jamil, lauyan gwamnati. Ni ne zan kare wanda ake tuhuma. Na ji abokin aiki na ya katse min tunanina. Alƙali ya ce, ko lauyan waɗanda suka yi ƙara tana da abin da za ta faɗa a matsayin sharar fage? Akwai, my lord. Miƙewa ne na fita sarari. My lord, Malam Kaila babba ne. Da dukkan alamu ya nuna yana da hankali tunda ba shi da tarihin hauka, kuma yana gudanar da kasuwancin shi yanda ya dace. Ya auri Shamuel ne ba don Allah ba, sai da suka gama watsewarsu a titi kafin suka yi auren su. Ya sake ta ne don yana tunanin ya gaji da ita, saboda shi mutum ne mai auren ƙyalle-ƙyalle. Hakan bai yi mishi ba, ya bi ta da dukan da ya raunata ta, dukan da ko ƙato ya ma irin shi sai ya jigata, balle a ce mace. My lord, Shamila tana kwance a babban asibiti tana jinya, bata gane ma wanda yake kanta a sakamakon dukan da ya yi mata. Ya barar da jaririn cikin da ke jikinta. Ina son wannan kotu ta yi ma wannan shari'a kallon tsanaki, ta yanke ma Kaila hukunci daidai da abin da ya aikata. Wajen zamana na zauna, jikina na karkarwa. Take na shiga ambaton Allah a fili. Alƙali ya ce, ko lauya mai rajin ƙare wanda ake tuhuma yana da abin faɗi? Shi ma da zafin nama ya miƙe ya fita. My lord, Malam Kaila mutum ne nutsatse, magidanci mai tarin iyali. Ya auri Shamuel ne don yana son ta, babu laifi, kuma don ya ji cewar ya gaji da ita ya sake ta. A lokacin da ya sake ta ai bai dake ta ba, sai da suka zo ɗibar kaya ne ta faɗa mishi maganar da bata dace ba a gaban iyalin shi. Wannan magana ita ta tunzura Malam Kaila har ya kai da ya dan maki Malama Shamwila. Kuma ya mai shari'a, Malam Kaila bai daki Shamwila don ya raunata ta ba, ya doke ta don ya mata gargaɗi, sai ya zo da tsautsayi, kuma cikin da ake kirarin ya zubar mata da ita Shamwila ba cikin shi ba ne a jikinta. Ya mai shari'a, muna neman wannan kotu mai alfarma da taimakai da sassauci a bisa tuhumar shi da ake yi. Ba yayi ba ne da gangan ba. Sannan muna roƙon wannan kotu da ta ba mu belin Kaila ya koma cikin iyalin shi, tunda dai batun zubewar ciki da ake tunanin Kaila yayi sanadin shi zargi ake yi, har yanzu likitoci ba su tabbatar da hakan ba. Ina da jaya, mai shari'a. Alƙali ya ce, kotu ta baki dama. Babu wata doka da ta ba da damar da za a iya ba da belin Kaila, domin likitan da yake duba Shamila ya tabbatar min sanadiyyar dukan da Malam Kaila ya mata ne sa cikin jikin nata ya lalace, sannan ita kanta tana tsakanin rayuwa da mutuwa, ko magana ba ta iya yi. Ɗinki ne a bakinta da kanta. Ina neman wannan kotu da taimaka Shamila adalci, ta ci gaba da tsaron Kaila a hannunta. Na gode, my lord. Ina da jaya, mai shari'a, Barista Jamila Jamil ya faɗa tare da zabura. A zabure ni ma na ce, ni ma ina da jaya, mai shari'a. Buga wannan gudumar kotun alƙali yayi ya ce, oda, oda. Bayan ya yi rubutu mai ɗan tsayi sai ya ɗago ya ce, wannan kotu ta saurari sharar fage daga bakunan lauyoyi biyu. Da haka kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a zuwa Laraba da misalin 11 safe, wanda a nan ne za ta saurari hujjoji daga lauyoyi biyu. Kotu za ta tsare Malam Kaila a gidan gyaran hali zuwa ranar da za a sake zama. Guduma kotu ta buga, duk muka miƙe tsaye. Littattafai na shiga ɗewa, murmushi da ɗauke a fuskata. Ni da Barista Jamilu Jamil muka yi kallon kallo. A iya fahimta ta shi ma jajirtacce ne sosai akan aikin shi. Ni kuma akan gaskiya ta bana ɗaga ƙafa akan koma menene.
A tsanake na gama tattare littattafai na. Juyowar da zan yi muka haɗa idanu da Bilkisu. Umman Suleiman, ke ce kika zama barista? Tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala. Na yi farin cikin ganin ki a cikin kyakkyawan kama. Murmushi na yi mata muka rungumi juna, muna cike da farin cikin sake ganin juna. Bilkisa, ashe rai kan garai. Kaila da ya haɗa mu, kin ga ya sake haɗa mu. Ashe dama Shamwila ce Kaila iso ya kamanni haka. Hannuna ta ja muka fito daga cikin kotun. Daidai ana sa Kaila a cikin motar bursuna. Babaran Mai da Basira da Marakisiya sai kuka suke yi, suna ɗaga ma Kaila hannu. Ahmad Dudu sai haƙuri yake ba su. Hajiyayye kuma tana gefe ta yi jigum. Babaran Mai, ina wuni? Ya muka ji da wannan abun kuma? Babaran Mai ta iso inda nake ta kama min hannaye, carab ta fashe da kuka. Tani, ki min rai dan Allah, ki taimaki Kaila ko dan sabida yaranki, ko babu komai Kaila ya soki tunda ya iya aurenki a bazawara mai aure huɗu. Basira ta ce, Tani, ki taimaka mana dan Allah Kaila ya fito. Ya ci darajar yaran ku ke da shi. Mun sani Kaila da Babaran Mai sun miki abin asha, amma yanzu mu muke roƙon ki sassautawa Kaila dan Allah. Ni mamaki ne ma yasa na daskare a wajen, ina kallon su kawai. Hajiya ta iso kamar wacce bata da gaskiya, ta rame ta koɗe. Ta ƙanjame fiye da lalacewar da na yi a baya. Umma Suleiman, ashe inda nake hasashen ki kin ma wuce haka. Dole Kaila ya ɗumauce ya kasa bacci akan ki gaskiya. Tani, ki min aikin gafara akan irin zamantakewar da muka yi. Na san na cuce ki kuma kin shanye. Ni ban taɓa cin karo da mai haƙuri irin ki ba a rayuwata. Jibiyan da rayuwa da ƙuruciya suka juya min baya Tani. Murmushi na yi musu dukkan su kafin na ce, bayan da abin da zan taimaki Kaila da shi a kotu. Gaskiya ce take yin halinta a kotu, ba dan nema mai haƙƙi haƙƙin shi ba. Babaran Mai, ke kanki kin san Kaila madoki ne, gashi da ɗure-ɗuren ashariya. Inda kin je asibiti kin ga irin jikin da Shamila take sha, na tabbatar ba za ki ce a taimaki Kaila ba, ko kuma in ce inda Maraƙisi ya ce mijinta ya mata irin dukan da Kaila ya ma Shamila. Na yi imani sai inda ƙarfin ku dukkan ku ya ƙare. Ku bi Kaila da addu'a, ina ga zai fi. Bilkisa, ni zan tafi, ina so in je in huta. Batun roƙon gafara ta da Hajiya take nema ban ko bi ta kan zancen ba, domin ba yafewa zan yi ba. To Umman Suleiman, ki bani lambar ki, za mu yi magana ko a waya ne. Ashe su Balaraba sun koma hannunki. Murmushi ne nace da Bilkisa muna tare da su, namba na na bata tare da yi musu sallama na nufi motata. Da idanu duk suka bi ni har na shige motata. Na dubi Jega na ce, jirgin ƙarfe nawa kai bikin? Limshe idanu ya ce, jirgin ƙarfe 5 ne. Ina ga airport zaki ajiye ni kawai in je in jira. Jan motar ya muka fice daga kotun. Kotu. Bilkisa ta bi bayan ta ni da kallo tana ta'ajjibi. Iko sai Allah. Hajiya, kin ga wani ikon Allah kuwa? Sai wannan lamarin ya tuno min lokacin da muka shigar da ƙarar Umman Suleiman, kuma Kaila ya goyi bayan ki. Umman Suleiman tana prison, ku kuma kuna gida kuna jin daɗi. Yau gashi ita su Shamwila suka ɗauka a matsayin lauyan su. Babaran Mai wacce ta shiga cikin damuwa, maganganun ta ne suka ci gaba da jujjuya a kwakwalwarta. Ta ce, hakika jikina yayi sanyi, duk maganganun da Tani ta faɗa a nan daidai suke, sai dai zan tsaya tsayin daka da addu'ar Allah ya kawo mu Kaila mafita. Barista Jamilu Jamil ne ya iso inda suke tsaye. Bilkisa, zan koma masauki na sai zuwa jibin Allah ya kai mu. Hajiyayye, ki zauna da shirin fitowa da shaida, kuma ku yi ƙoƙarin gayyato Salima a zama na biyu. A zama na biyu dole ita ma muna buƙatar shaidarta a ranar, dan na ga baristan su mai zafi ce, sai na zurfafa bincike da harhaɗa hujjojin da zan doke ta. Yauwa yaro, ko nawa ne za mu biya ka taimaka mana, kar a ce za a kulle min yaro a gidan kaso, wallahi bai yi dukan nan da niyya ba, ka taimaka mana, cewar Babaran Mai da take ta hawaye.
Wata gidauniya ce
Barista Jamilu Jamil ya ce, komai zai daidaita baba.
take bi ƙauyuka-ƙauyuka domin tsamo matasan ciki daga duhun jahilci.
Ai jibi ne za mu yi asalin zama, yau shimfiɗa kawai muka yi. Tunda na gane lauyarsu tana da zafi, zan yi sabon shiri, amma na hango kamar ta tsaya da ku a nan ko?
Suke sa su makarantar kyauta. Iyaye da yawa suka yi ta waye. Ƙalilan ne suka amince a tafi da yaransu, ciki har da Ige da ta yi karambanin saka sunan Tani a cikin tawagar.
Bilkisa ta ce, eh mun tsaya, ai mun san da farin sani ma. Kai ya girgiza tare da yi musu sallama ya wuce. Su ma komawa gida suka yi.
Ana ta shirin kai su makaranta, Naroro da Inno ba su san wainar da ake tuyawa ba sam.
Kowa yana cikin matsananciyar damuwa. Hajiya ƙwaƙwalwarta sai ta riyo mata bidiyon Tani take yi da irin yadda take tsaye tana gudanar da shari'a tana jujjuya idanu.
Mai gari shine ya rarraba ma ɗaliban makarantar kwana bokatai da akwatin ƙarfe har ma da guzurin garin kwaki.
O Allah mai hikima, ni a da na kusan kashe Tani saboda baƙin ciki, na hana duniyar ta sakat, na ƙasƙantar da darajarta a gidan Kaila.
Ige ta haɗa ma Tani ƙanzo da yawan gaske da man ƙuli da yaji har da magi mai dunƙule. Ta yi ma Tani kitso har da wanki.
Ji Tani 'yar jagora a yau, ji yadda ta zama hamshakiyar mace wacce ta san ciwon kanta.
Ranar tafiya da ta zo, Ige da kanta ta sa Tani a mota a kori-kura cike da ɗalibai.
Ji yaranta su ne manya a gida, Sani har mota yake ja, su Balaraba sun girma abinsu, suna zuwa makaranta mai kyau kafin su bar gidan nan.
Tani ta fashe da kukan farin ciki har sai da motar su Tani ta ɓace. Ige ta daina ma Tani a dawo.
Ni kwa rayuwa ta ƙasa ta yi daga ni har yarana.
Iyayen sauran yaran ma sai ɗaga ma yaran su hannu suke yi.
Samira ma ni kwanan nan na kasa gane mata sam, kullum aikinta kenan yawo na jaraba.
Dawowa daga labari. Shanunu. Kuka ne ya ci ƙarfina, bani da kuzarin ci gaba da wannan labari.
Yanzu haka ƙannenta ne kawai a gidan.
Na daɗe ina rera kuka.
Ita kuma tana can gantalinta. Duniya kenan.
Jega ya yi shiru kamar ruwa ya cinye shi.
Ka shuka alkhairi ya fi maka.
Gefen titi ya samu ya dakata.
Ni da shuka sharrin yau ga abin da gari ya waya.
Ashe shi ya jima yana fitar da hawaye. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur.
Shamila ita kuma tana asibiti rai a hannun Allah.
Jajayen idon ya zuba min.
Kaila zai kwana a prison.
Barista, dan Allah ki yi haƙuri ban da kuka.
Shigowar Bilkisu ɗakin Hajiya ne ya katse mata sumbatun da take ta yi ita kaɗai.
Dukkanin abin da ya faru a rayuwarku ya riga da ya wuce tuni.
A ƙasa take ta yi zaman dirshan ta tallafi kumatu da hannu bibbiyu.
Tuni haƙiƙa na tausaya ma rayuwar 'yan jagora.
Umman Fati, ke ce kika shigo?
Dama ashe irin rayuwar da suke gudanarwa a bayan fage kenan.
Zama ta yi ta ce ni ce Hajiyayye.
Ya salam.
Baba Rammai tana can tana kuka tana sumbatun wai Umman Suleiman ta yafe mata.
Hawayena na shiga sharewa a hankali sai da na saisaita nutsuwata.
Wai me kuka yi mata haka ne? Bilkisa, ni kaina zaman da kika ga na yi jigum ana tunanin rayuwa da irin kaidi da sharrin da na dinga ma Umman Suleiman nake yi.
Kana na ce rayuwar da suke gudanarwa ta fi haka muni. Rayuwa ce mai cike da dam da haɗari sosai. Wasu sabbin hawaye suka sake samun gurbi a kumatuna.
Na ci zalunta, na ɗau alhakinta. Munanan maganganu babu wanda ban fesa mata ba.
Cikin sanyi da taushi Jega ya dinga rarrashin ruhina.
Ke har tsirara ta taɓa kama ni a turakar Kaila ranar kwananta lokacin muna Jos layin ɗan maraya.
Yana yi yana jawo min ayoyi da hadisai masu kwantar da zuciyar mai sauraro. Take na samu nutsuwa ta dawo gangar jikina har da murmushi.
Wallahi Allah bata iya buɗe baki ta ce mini komai ba.
To alhamdulillah, na yi farin ciki da walwala ta shimfiɗa a fuskarki.
Bilkisa, ji Umman Suleiman yadda ta dawo. Jibe ni ni Hajiyayye a yanzu.
To mun shigo Kaduna, ina muka nufa?
Na yi nadama. Tsoron Allah ya daɗa shiga ta.
Babban asibiti zan soma zuwa.
Kuma na yanke hukuncin jibi in mun haɗu zan sake roƙon gafararta ko zan yi katari ta yafe mini.
Ina son ganawa da wacce zan kare. Kuma ina son in san halin da kike ciki kafin lokacin gudanar da shari'ar yayi.
Yanzu ne na gane dalilin da yasa Kaila ya haukace ya dumauce akan Umman Suleiman saboda yana son dawo da ita ne ma ya saki Shamwila.
Wayar Batula na kira lokacin da muka iso babban asibitin. Na kalli Jega na ce ya kamata a ce ka kama hanyar komawa Kano saboda kar ka yi dare.
Ai mai hali baya fasa halin shi. Kaila ba zai daina hangen mata 'yan gayu masu aji ba.
Daga nan kotu ni zan wuce, bani da isasshen lokaci. Wallahi in dai na ce miki zan iya komawa yanzu, na yi miki ƙarya.
Kowacce da irin daɗin bakin shi da ya yi mata har ta aure shi. Ajiyar zuciya Bilkisu ta yi ta ce Kaila shine babban mai laifi a cikin wannan lamarin.
Ina so in raka ki kotu in ga yadda kike gudanar da shari'ar ki. Sannan ina son sake jin ci gaban labarin ki in kin gama shari'ar.
Ni takardata zai bani na haƙura da auren.
Kai na girgiza mishi na ce zan iya amincewa da ka bi ni kotu.
Iyayena dama sun kafe akan sai ya sauƙe min. Ni kaina Bilkisu wallahi zamana a gidan Kaila ya zo ƙarshe.
Ƙarshen labari kuma sai wani jikon.
Tattara inawa inawa zan yi in koma Argungu can wajen danginmu in yi zamana.
Sabuwar shari'a ce a gabana kuma kes ɗin yana da girma. Batula na hango tana tahowa sai dube-dube take yi.
Yara Allah ya raya su da imani za su neme ni in sun girma.
Duk da ban san ta ba amma na fahimci ita ce.
Bilkisu ta ce ni kam zan tafi da yarana ba zan iya barin su a gaban shi ba.
Bari in je ina zuwa. Ban jira mai zai ce ba na fita.
Kina gani Umman Suleiman ita ma da yaranta suke manya ta kwashe abinta.
Batula ko? Na ɗan ƙwala kiran sunanta. Da sauri ta juyo, eh barista Tani Shanunu Naroro ko?
Bilkisu, ba zan iya tafiya da su ba ne, su yi zaman su a gidan ubansu. Ina da yaƙinin zai kula da su.
Zahiri ni ce.
Ni kaina in na tafi Argungu ba lallai su bani wajen zama ba.
Ba mu da cikakken lokaci. Kai ni in ga mara lafiyar. Gaba ta yi ina biye da ita a baya har zuwa ward ɗin mata.
Haka dai suka yi ta tattaunawa da shirya yadda kowa zai fita daga cikin rayuwar Kaila.
Mara lafiyar tana kwance fuskarta a kumbure. Ga ɗinki an yi mata a gefen idanunta.
Shanono.
Leɓɓanta sun kumbura sintim, ƙarin jini ne a ɗaure a hannunta.
Idanu na lumshe ina hango fuskar Kaila yanda yake kallo na da mamaki.
Nas ce a gabanta tana rage gudun shigar jinin cikin jikinta.
Fuskar Hajiya yar gaye yau ita ce da koɗaɗɗiyar atamfa har da tsohon takalmin roba.
Shiru na ina mamakin irin rashin imanin da ya sa mijin matar nan ya mata kafirin duka irin wannan ya sauya mata halitta.
Kamar ba ita bace ta ja zarenta yanda take son saka shi a cikin gidan Kaila ba.
Ga sakinta da yayi, ga yara ya karɓe mata. Sannun ku ya mai jikin?
A ranar da Hajiya ta shigo cikin gidana, a ranar ta soma tabbatar min da wace iriyar amarya Kaila ya auro min.
Sunana Barista Shanunu Naroro, ni ce lauyan mai ƙara. Ina so in babu damuwa zan ɗan gana da mara lafiyar.
Baba Rammai ta dinga faɗin yanzu Kaila ya aure da ya auri yarinya shatab budurwa ba bazawara ba.
Wata dattijuwa kamar mahaifiyarsu ce ta ce ba lallai ta iya magana yadda ya dace ba baiwar Allah, bakinta bata ko iya motsa shi.
Ranar na yi kuka sosai amma gashi wai ni yau Baba Rammai da Hajiya suke riƙo ni Shanono.
Amma likitanta zai miki bayanin halin da take ciki tunda aka kawo mu asibitin nan har zuwa yanzu.
Allah na gode maka a bisa suturar mutunci da ka lallaɓa mini.
Ni na ma cire rai da tashinta, hakika tana cikin ciwo sosai.
Baba Rammai da Mara'isiya kamar ba su ba ma su ma duk sun fige.
Kin ga dai yadda fuskarta ta aune, ga ɗinki da aka yi mata.
Allah ka bani damar yin wannan shari'a cikin adalci kamar yadda nake yin kowace shari'a a cikin adalci.
Gobe ma tiyata za a shiga da ita. Tabarau ɗin idanuna na kawar na ƙura ma kumburarriyar fuskar idanu.
Zamana a gidan Kaila na fara tunowa har garejin su Kaila sai da na hango da kwatar da suke kwanciya rana na dukan su shi da Isa suna jiran in zo in ba su na abinci.
Ina jin tausayin ta ainun. Mama yaranta ɗaya da ya ƙwace mata guda nawa ne? O guda biyu ne kawai, ba su da yawa. Ita ma ta ce ba za ta iya barin yaranta a hannun shi ba saboda fasiki ne.
Wata wawuyar ajiyar zuciya na sauke kai da isowar mu airport.
Nurse ɗin nan na kalla na ce sista, zan iya ganin likitan wannan baiwar Allah a yanzu?
To ni zan koma. Sai zuwa goben Allah ya kai mu da sassafe ko in ce miki da asusuba za mu taso.
Dan awa guda ya rage mu shiga shari'a.
Ina ajiye uwar gida a gidan zan kira ki ki faɗa min inda za mu haɗu.
Eh, za ki iya ganin shi. Kin ci sa'a bai jima da shigowa ba.
Kin ga in muka zauna sai kin game min labarin rayuwarki tas.
Za mu iya tafiya. Sallama na yi musu. Muka tafi da Batula da nurse ɗin.
Hakika ina ƙaruwa da abubuwa da yawa ba ni kaɗai ba har da masu bin labarin ki.
Ta mishi bayanin abin da ya kawo mu. Sai dafta ta ba mu waje. Bismillah, ku zauna ga waje.
Na yi imani da Allah cike suke da mamakin irin rayuwar da almajirai da 'yan jagora suke gudanarwa.
Zama muka yi muka gaggaisa. Na zo in ji halin da Shamwila take ciki ne da batun tsagewar mahaifarta dokta.
Ki kula da kanki sosai. Na gode da lokaci da kika bani.
Zama ya kyara ya ce mahaifar ba tsagewa ta yi ba.
Kasake nai ina kallon takun Jega har sai da ya ɓace maganina.
Bayan mun tsananta bincike, ciki ne kwance a bayan mahaifarta.
Dawowa ne ɓangaren tuƙi na ja motata zuwa hotel ɗin da zan sauka.
Cikin ya lalace, shine za mu cire mata zuwa gobe.
Bayan na yi wanka na yi sallah sai na yi odar abinci.
Lalacewar cikin yana da alaƙa da dukan da ta ci amma eh yana da alaƙa ta kai tsaye da hakan.
Ina zama da zumar kiran wayar Amina in ji yaya suke.
Amma gobe za mu shiga da ita tiyata.
Sai ga wayar Oga Rashid ta shigo wayata sai da ta kusan tsinkewa kana na ɗaga.
Kin ga yadda kanta da bakinta ya fashe ai.
Sai na ji yayi nan nauyi ajiyar zuciya kana ya ce barista ina fatan kin shiga garin Kaduna lafiya ko?
Leɓenta ya yanke, ba mu ga guntun tsokar ba. Amma mun mata ciko da tsokar naman cinyarta.
Lafiya lau Oga.
Sai kanta da ya fashe. Har yanzu bincike muke yi akan ƙwaƙwalwarta.
Yanzu shiga ta hotel kenan. Dama na yi tunanin sai na nutse ne zan kira ka.
Kin san sha'anin ƙwaƙwalwa.
Murmushi ya ce ni da yake na matsu in ji muryarki ba gashi na kira ki ba.
Muna so mu tabbatar in lafiyar ƙwaƙwalwarta lafiya. An yi mata gwajin ƙwaƙwalwa na farko da na biyu, babu mai matsala sosai.
Barista to ya binciken kin gudanar da shi yadda ya dace ko?
Amma za mu sake yi mata na uku insha Allah.
Kin san kes ɗin babba ne. Duk binciken da ya dace Nan jima muna ɗan hira, daga baya muka yi sallama.
Inda kika samu a hannunta na huɗu kenan, leda shida take buƙata, ruwa leda shida aka saka mata, kuma ana biyan kuɗin jinyar ta ko sai ta gama jinya za a biya, kuma nawa yake biya?
Wayar Amina na kira na ji lafiyar su. Muka gaggaisa da su Inno da Ige har da Yaya Usi. Amina ce dai ban ji ta a cikin walwala da farin ciki ba.
Batula ta ce duk jigilar asibitin ta a aljihun mu muka yi.
Na dai yi mata takaitacciyar nasiha kafin muka yi sallama.
Sai shekaran jiya da ƙyar matar mijin nata ta zo ta kawo mana ziyara ne ta ba mu 50,000 cash, amma mun kashe kuɗi ya fi 200,000.
Ina datsewarsu na kira Sabira da Habiba Bala na tsokana ta musu kes ɗin Shawila. Na tsokata musu kes ɗin Shamwila da ke hannuna, sun yi mamaki sosai, har ma Habiba Bala 'yar ta ce jibi za ta zo Kaduna, ita kuma tana son ganin idon Kaila har ma da Hajiya da Baba Rammai.
Muna kan kashewa don ko tiyata da za a yi mata gobe ba 40,000 za mu biya. Ba mu san kuɗin sallama kuma nawa za mu biya ba. Agogo na kalla, saura bai fi minti 30 mu shiga shari'ar ba.
A haka muka yi sallama da su.
Miƙewa na yi na ce na gode da lokacin ku da kuka ara min.
Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe na shirya tsaf na shiga babban asibiti wajen Shamwila.
Batula sai mun haɗu a kotu. Sallama na yi musu na fito a gurguje, na faɗa mota ina sauke numfashi.
Na tarar bata kwance a gadonta, an shigar da ita ɗakin tiyata.
Kai ni kotu, lokaci ya kusa. Yanayi na ya gani a dagule, bai bashi damar magana ba, sai tuƙi kawai yake yi har muka shiga cikin harabar kotun.
Batula zuwa wannan lokaci babu wanda ya zo a dangin Kaila. Ya ga halin da Shamwila take ciki bayan Bilkisa matar Kaila.
Ba wanda ya ce da kowa komai.
E babu, 50,000 ce ta ba mu, amma duk kuɗin da ake kashewa ni nake biya.
Shigar mu lokaci na yi. Dan ina hango bayan masu shiga cikin kotun.
Kai na girgiza na ce zuwa jibi gobe kafin ku koma zaman kotu ina so ki bani list na kuɗaɗen da duk kika kashe a rubuce.
Kayana na ciro a mota na saka rigar lauyoyi da hular ban ko bi ta kan Jega ba. Ni ma na bi ayarin masu shiga cikin kotun.
Sannan lokacin da faɗan ya afku tsakanin Shamwila da Malam Kaila da waye waye a wajen.
Wajen da aka tanada don zaman lauyoyi na samu na zauna.
Na musu wannan tambayar sai mahaifiyarta ta ce ina wajen, Hafsa ga ta ita ma tana wajen da maƙotan su su biyu, don tare da su ma aka kinkimi Shamwila ranga-ranga zuwa asibiti.
Nazari nake yi kafin kotu ta gama saisaita kuma alƙali ya shigo. To masu sauraro,
Yarinya Kaila ya shigo ya samu mun kawo mota muna kwashe kaya. Shigowar shi sai Samwila ta bi shi har wajen turakar shi. Mai ya faru, mai ya faru? Sai duka, sai dambe ya kaure a tsakanin su. Kin san Allah mun zo mun shiga tsakani, kawai ya faɗa yarinyar nan da ƙasa. Take kanta ya dare, bakin ta ya yanke. Ƙasar da ta faɗi sai da ta wata ƙura ta tashi. Wallahi ko iyakar kuɗi na kenan ba zan janye shari'an nan ba. Numfashi na ja na tuno da mugun zafin hannu da zafin nama da Kaila yake da shi. Mama, gobe ina son ke da duk waɗanda kuka je ɗebe kayan ku ziyarci kotu don amsa tambayoyi. Amma lallai ina so in san me suka tattauna har ya kawo faɗa a tsakanin su haka. Kuma ba wanda ta faɗa ma. Batula ta ce ta faɗa min cewa ta yi kamar yadda yake yin fasikanci ya lalata yaran wasu, shi ma sai an lalata su Balaraba, yaron tsohuwar matar shi ne. Iyakar abin da ta ce kenan. Jim na yi.